To masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Yau ga mu a Maraban Jos, gidan damben Maraban Jos, inda muka yi karo da Sanin Gidan Ɗan Kande. Sanin Gidan Ɗan Kande, barkanka da wannan lokaci.
Yawa, a ɗan jarida, mun gode Allah umfana kuma zuwan ku da kuka yi nan Maraban Jos a garinmu, a inda muke zane da 'ya'yanmu da iyalinmu. Mun ji daɗin zuwa ku kuma Allah umfana.
Sanin Gidan Ɗan Kande, gashi mun zo garin Maraban Jos, kuma garin Maraban Jos gari ne wanda aka buɗe dambe, duk da cewa dai garin Maraban Jos ba sabon shiga ba ne a harkar dambe, inda kai kanka a garin Maraban Jos kake.
Haka ne.
Ya batun damben Maraban Jos, ya yake?
Eh to, gaskiya damban Maraban Jos yanda yake, gaskiya ba ƙungiya. Me ne ba ƙungiya? Ƙungiya dole sai ta nemo kuɗi, ta nemo ɗan dambe. In kuma duk wanda haka son kai harkar dambe, in ba kar ɗan dambe dan mabayi. Ai in mutum ya diba gani zai ga sauran ƙungiyoyi, kamar yan kadiba ka je irin jihar Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi, Kano, Marbayanya, Dede, Mina, irin su Lega, irin su Makwa, za ga yan dambe ga sunan sun wadata. Amma mu kamar yanzu Maraban Jos, za ga ana wannan dambe, in ba yi za ka yi ba, dole ƙungiya sai ta nemi kuɗi, ta nemo ɗan dambe. Kuma mu kamar yanzu dambe Maraban Jos, ko ina ana talla, Sanin Gidan Ɗan Kande shine mai gidan dambe. Gaskiya kowa ya buɗe kunnen shi da kyau ya ja, ni ba ni ba ne ƙungiya, ni dai ina tare da kungiyoyi. In suka sa ni aiki, in masa aiki, su sallame ni, in tafiya na gida in je in kwanta.
To misali, Sanin Gidan Ɗan Kande, duk da cewa wasu suna ganin cewa wannan gidan dambe gidan damben ka ne, menene yasa kace ba gidan damben ka ba ne?
Eh, gaskiya abin da sa ba ni ba gidana ba ne, don ba ni ni buga kwano ba, kuma ba ni ni gyara ba, kuma ba ni ni kawo yan dambe ba, ni ni kawo makaɗi ba. Saboda su Abdul shi kawo yan dambe, shi ya kawo gida, ya buga kuɗin shi, ya gyara gidan shi, ya komi da komi. Ni dai in na zo gidan dambe, in ana so in mai su aiki ma, sai mu yi magana, za a sallame ni in masu aiki ne mu tafi, ko koya suka so in masu ne.
Sanin Gidan Ɗan Kande, wannan gidan dambe gidan dambe ne wanda in akwai yan kallo, in akwai yan dambe, yan kallo za su zo. Yanzu me wannan gidan damben yake buƙata?
Ito wannan gidan nan abin da ya ka buƙata, ƙungiya ta hidda kuɗin ta nemo yan dambe. Kuma yanzu yan dambe sun yi wuya, sun yi nisa. Me sun yi wuya, sun nisa? Wannan da wuri gari ne na jama'a Maraban Jos, kuma gari ne na Joshin, ga gidan wasanni nan daban-daban daban-daban, kowane wasa za ga zo Maraba ana yi, gari na cika. Amma shi wannan damba da ƙungiyar nan tasa, gaskiya bai zo musu da kwarjini ba. Me rashin kwarjini? Ana so in ka sa abu kaga mutane na ta zuwa ko doshi, ba wai ko doshi ga gida na ja baya ba. To in kaga gida na ja baya, abin da aka nema ba a samu. To inda za a samu yan dambe su kawo yan dambe ko kudu ko Gurmada ko Jamus, za su ga gidansu ya canza. Amma inda ba su nemo yan dambe ba, gaskiya gidansu ba da za a iya canza.
Yanzu kana ga Maraban Jos ana buƙata, ana sha'awar kallon dambe?
Sosai mana, tun da ka gani yadda ka ga dambe, yadda yan cikin gari ka ba da haɗin kai, za ka ga yan Zaria na zuwa, yan Gadar Gayan, yan Kwana Faruka, yan garin su Shagon Amadi nan Jaji, duk za ka ga baki na zuwa kala kala. Amma a ce gidan nan babu yan dambe, abinda aka yau in ka dawo gobe shi za ka ƙara gani. To ya za ka zanki gayyato wani ya zo gidan nan ka yi?
To yanzu misali a yan dambe, wane ne wanda kuke ganin aka kawo shi a nan Maraban Jos gidan nan zai ɗauki mutane?
Ito ai yanzu abinda aka so a dambe, ka san yanzu dambe ya wuce irin wannan sabon dambe, dole sai kawo matasa. Yanzu kamar aka nemo matasa kamar guda biyar ɓangaren arewa, ɓangaren kudu aka samu matasa guda biyar ɓangaren Gurmaɗa, in su ƙungiya za su iya cire kuɗin su ba da, to lalle insha Allahu a waɗannan kuɗin za su zo su kashe. In Allah ya taimake su, a cikin sati ɗaya ko sati 2 za su iya mai da kuɗin su. Saboda ita dole in kana son ka nemi kuɗi, da kuɗi aka nemi kuɗi. Amma in ka nuna ka ɓoye aljihunka, to duk wanda kaka so kai dambe, damben nan ba zai yi ba. Amma su buɗe lalata su nemo yan dambe, su sa kuɗi su nemo yan dambe.
Misali abin da nake magana shine, kusan zaka iya jin kila abin da yan kallo suke faɗa, kila su ce a kawo musu Bahagon 'Yan Sanda, ko a kawo musu Bahagon Mai Takwasara, ko a kawo musu Garkon. Cikin yan damben nan wakati yan kallo suna batun a kawo?
Idus ana buƙatar su a kawo su. Yanzu kaga dai Arabiyan Ebola ya zo nan gidan, kuma da ya zo a can gidan da ana dambe, gaskiya gwargwado an samu abin da aka so, saboda gida ma ya canza kwana 2. Dan Alin ba ta saka ya zo, Ali Kanan Bello ya zo, irin su Bako 'Yan Sanda. Yanzu su ƙungiyoyin Matsalar da ake ciki yanzu, ƙungiya zai iya ɗauka 150,000 ya ba ɗan Ali ko Ali Kanan Bello ko Bahagon Mai Takwasara ko Raban Ebola ko Auta Mamman, za su iya kawo su a nan gidan. Suna ganin in suka ba da waɗannan kuɗin, wasu asara ne a wurin su, kuma waɗannan kuɗin za ka ba da shine zai hidda kai, saboda dole sai da ɗan tashi za ka samu wani abu a gidan nan. In dan ba za a yi kullum babu ɗan tashi ba da za a yi gidan nan maka kuɗin ka su ka nemi yan kallo.
Ka yi harkar nan ta Sani, misali a harkar nan ta dambe, kana ganin cewa a wannan garin aka zo aka kashe kuɗi aka ɗauko irin wannan 'yan dambe, kuɗin zai fita?
A ko shakka babu. Ai duk garin da aka dambe, ai duk kowa ya san ana mai haihuwa kuma ana mai mutuwa. Duk mai nema ya san dole wata rana sai ka ƙirga riba, wata rana sai ka ƙirga asara. To ita harkar dambe, kai ka sani Ali, ba yau ka saba ka je gidajen dambe ba kala kala, da inda aka damba ka je ka ga inda aka dambe, kuma ka ga yadda kungiyoyi, sauran kungiyoyi suka gyaran gidan dambe, suka entertainment ɗin yan damben, suka ta entertainment ɗin yan kallon su, saboda su ga su bata ma yan kallon su ne. Yanzu kaga in ka je Katsina yanzu an yi dambe biyar ko shida, in ka je Kano yanzu an yi dambe 10 ko 15, in ka je Abuja yanzu kila an yi dambe uku ko huɗu, in ka je Marabanya haka, in ka je Mina haka, in ka je Birnin Kebbi haka ko Sokoto haka. To amma za a yi a zo gidan dambe kullum yan kallo suna zuwa gidan dambe, su zo bakin ya sai su tambaya a ce an yi baki, baki ba su zo ba. To dan kallo in ya koma mi zai ce man abokin shi? Eh, to dole ka dan kallo in ya zo ya ga bakon huska, in ka dawo gobe ka ga bakon huska na dan dambe. In ni je sai ce kai gaskiya idan ban na gidan nan ban an fara gyara, yau an kawo wasu wani, yau an kawo kai, yau an mana dambe ya kai biyar ko shida. To na zo na biya 500, an yi dambe ɗaya an ce dambe ya tashi, an yi dambe biyu an ce dambe ya tashi. To kuma gobe in ka dawo ya zaka ce gobe kuma?
To yanzu misali Sani, a harkar da kai, harkar dambe, kusan za mu iya cewa ka zama zakara a harkar nan ta dambe. Yanzu misali idan aka ce wannan gidan damben kun zo kun tallafa masa 100%, ta wani ɓangare kake so su ƙungiyar su tallafa maka wajen ka ba da gudunmawa?
Eh, to ni gaskiya kamar irin su waɗannan ƙungiyoyin da kamar shi mai ainihin wannan gidan, gaskiya yadda nake ta ƙoƙari in nuna mai ayi wannan, ayi wannan, ya diba ya gani ya za a gyara gidan nan a tada. In nace mai ga yadda za a sai ce man zai zo ya same ni, in nace mai ga yadda za a zai zo ya same ni. To gaskiya ni da kai ka sani a harkar ƙungiyoyi na harkar dambe, duk ƙungiyar gidan nan da naje, ka san ƙungiyar dambe na tallafa man kuma tana yi in na kai mata kuka na za ta yi, in kuma na je ta gani za ta ji daɗi, saboda gwargwado abin da ta kaso zan iya mata, abin da za ta gyara mani ma don in ji daɗi. To kaga yanzu ko ita wannan ƙungiyar da muke tare da ita, gwargwado an kai wata 5 da sa damban nan ko wata 6, amma kullun shawara aka bashi ta yau daban ta gobe daban, zai yi, zai yi, zai yi, zai yi, har yanzu ya kasa yi. Kuma dambe da ka sani, kai ka san harkar dambe, kana kallo kuma kana bibiyar shi, dole fa sai fa ka cire kuɗi za ka yi dambe.
Sani Gidan Kande, kusan za mu iya cewa dambe ya fi buƙatar gasa. Kuna da tunanin ku bawa wannan ƙungiyar shawara domin a yi gasa, saboda gasa shi yake kawo?
To ai yanzu me ne aka so ga gasa? Ita ƙungiya ta dambe, shi wannan ƙungiya kowace ƙungiya dambe ta san shi wa wasan shi a harkar dambe, yaushe shigo ga harkar dambe, har kafin ya ƙoƙari ya zo ya nemi wata gasa da zai zo ya sa wasu kungiyoyi su zo su tallafa mai. Ai dole sai ka je kana bibiyar yan dambe kudu da arewa da gurmaɗa da 500 da 300 da 1000 haka su gane kai ne ƙungiya. Yanzu kaga misali kamar a ce ni ne zan yi ƙungiya, kamar waɗannan ƙungiyoyin na san duka sun riga na fara ƙungiya, kuma duka ko zan yi ƙungiya ina ƙarƙashin su. Kamar yanzu wannan gidan, ni yanzu kamar misali a ce an bani wannan gidan, gashi naune na kaina fes, abin da zan fara nema ga shugaba na ƙungiya da mataimaki na ƙungiya da uban ƙungiya da komai, zan je in fara kai kuka na a wurin su. Ni sabo ne a wurin ku, ni kuma farkon hudi ne, dole sai kun tallafa mun zo da yan damba da kudu da arewa da gurmaɗa, irin yadda aka azanna a zo turan Juma'a, a zo a ci Asabar da Lahadi, a zo a tallafa man, a agaza man, har in Allah ya sa in zan miƙe in miƙe, in ba zan iya miƙe ba sai in ƙara koma wurin ƙungiyoyin nan ce to in akwai wata yadda za a ƙara buɗa mu wani agaji, to a ƙara agaza mun in zama wani abu.
Yanzu akwai tunaninka, me za ka ce wa 'yan kallo, musamman masu zuwa wannan gida, wajen gyara da za ku yi?
Mu 'yan kallon mu masu zuwa a nan gidan, gaskiya gwargwado suna ba da haɗin kai, suna ƙoƙari, dan 'yan kallon mu za su zo suna sayan tiket, da 'yan damba da babu 'yan damba suna sayan, suna sayan, suna cire kuɗin suna ba da suna shiga. Amma mi suka so abu guda da kodo shi complaint ɗin da suka suna cewa saniya za a kawo mana 'yan dambe. Zan ce musu ni gaskiya tunda ba ni ba ne ƙungiya za in kawo 'yan dambe. Dambe sai da kuɗi, duk wanda aka so ɗan dambe zo in babu kuɗi wahala ne. Kuma ni ɗan dambe ba wanda zan zo in ɗauko in mai ƙarya in ce kai wani zo gidan dambe Za a baka kaza, in ka zo ni wani hasan a bani abun nan in baka, dan da ka zage ni ban rama ba. To gaskiya ƙara mai faɗa da kai a ce mun je police station an ɗaure ni akan haƙƙinka. To ita rayuwa dan dambe kuma abin da ya suke ka sani, dan dambe in aka ce me za a baka ₦10,000 in ya zo ga gari, to an bai samu 10 ɗin nan ba, a bashi 5. In sati ya dawo ya ƙoƙari cika mai sauran 5 ɗin nan ya ji daɗi. To mu abin da muka so, yan kallon mu na Kaduna da na Maraban Jos da na ƙauyukan Maraban Jos, Igabi Local Government da Kaduna State, muna goyon baya, muna masu godiya ko muna kiran su da babban murya. Insha Allahu in muka samu canji, za mu yi ƙoƙari mu kawo 'yan dambe kudu da Gurmaɗa, don muna da arewa. Matsalar gidanmu dai ba kudu ba Gurmaɗa, amma ƙungiya ta kai da kuɗi a je a nemo mata 'yan dambe, ko kuma ta je da kanta ta nemo 'yan dambe. Kaji mun gudunmuwa da muka nema ga masoyanmu 'yan kallo kowane ɓangare, insha Allah.
To na ƙarshe, me zaka bawa, wani shawara zaka bawa ƙungiyar damben nan?
Ni abin da zan ba ƙungiyoyi shawara ta nan Maraban Jos, dambe ba a yin shi sai da addu'a, kuma dambe ba a yin shi sai da kuɗi. Kuma ana san dambe in za ka yi shi, kahin ka fara ka sa ka yi roƙon Allah, ka yi addu'a, saboda 'yan kallon ka su zo, 'yan dambe da inda ka nema su zo ko da yaushe. To ni shawara na ka ba su ƙoƙari su nemo ɗan dambe kudu da Gurmaɗa. Ƙoƙarin da na kai masu kenan, kuma ina masu fata alheri. Abinda na faɗi ciki, ko ba su ji daɗi ba ko sun ji daɗi dai, sai haƙuri, wata rana sai labari, ko me ɓaci haƙuri a babu. Sauran ƙungiyoyi kuma na ƙasa da ƙasa da muke tare da su, ba mu Kaduna, ba mu Kano, ba mu Katsina, ba mu Sokoto, ba mu Birnin Kebbi, ba mu Mina, ba mu Marabayya, ba mu Daidai, ba mu Lakwaja. To duka dai waɗannan ƙungiyoyin har Legas, muna mu kowa fata alheri, kuma Allah haɗa mu da alheri da juna, tunda ko ina muna haɗuwa da juna. To sai dai musu fata alheri, Allah sa a tashi laya, Allah shi kare mu da karewarsa.
To sanin yanan kan dai mun gode. Idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara neman ka domin ƙara tattauna musamman akan wannan gida na dambe na Maraban Jos.
To yayi daidai.